أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan. Muna shirin shiga goman ƙarshe masu matuƙar falala waɗanda ake samun daren Lailatul Qadr a cikinsu. Yana da kyau mu dage wajen ibada a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, domin mu yi dace da wannan dare na Lailatul Qadr wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr ya fi alkhairi, ibada a cikinsa ta fi ibadar wata 1000. Idan ka yi dace aka karɓi ibadunka a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, to ya fi ibadar wata 1000. Kenan yana da kyau mu ɗama ɗamara wajen ibada a cikin wannan kwanaki na ƙarshe na Ramadan. Ta Ummul Mu'minin radiyallahu anha, Aisha ta Ummul Mu'minin, Allah ya yarda da ita, tana cewa kanat nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ashara shidda mi'zaruhu wa ahya lailahu wa aiqaza ahlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka shiga goman ƙarshe yana ɗama ɗamara wajen yin ibada, kuma yana raya dareren nan 10 gaba ɗaya. Wa aiqaza ahlahu, sannan kuma yana tayar da yallansu domin su ma su yi ibada a cikin wannan dare, kwanaki 10 nan ƙarshe. Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 2024. Wannan hadisi ya zo da a cikin Sahihul Bukhari mai lamba, hadisi mai lamba 2024. Ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa na yin ibada a cikin waɗannan darerai na goman ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.